Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Mai Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sodo. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibayi, wallafar Gimbiya Ado Bayero. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Haddama take gaya wa Fanta cewa bai kamata ki dinga zarmewa wajen nuna namiji soyayyarki ba. Kina bin sa, kina masa magiya, ba zai ga mutuncinki ba. Duk da cewa Muhammad ɗan uwana ne, ba na jin daɗin yadda kike zubar da ajinki, yana share ki. Allah abin haushi yake bani in kika kama kanki. Na tabbata miji sai kin darje, dubi kinki da haɗuwarki, kina bin sa, ina zai ga darajarki? Ban ga abin burgewa a auren namijin da bai damu da kai ba, balle ya haɗa ki da wanda yake so, sai kin kwashi kashinki a hannunsa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Fanta dai ganin bata samu goyon bayan Haddama ba, yasa ta yi shiru, amma ba wai don ta haƙura ba. Tana neman hanyar yi wa Mahmud magana, ta ji ana shirin zuwa bikin Bello, ta ce ita ma za ta zo. Ta samu damar da take so, tana son ganin Jidda, ta san tabbas za ta je tunda Mahmud shine babban aboki, amma bata nuna musu manufarta ba, kar su ki tafiya da ita. Hatta Mahmud da suka zo, ta ga ya ɓata rai da ya ganta, ba zancen soyayya tsakaninsu domin ya wuce, har ta samu mijin da za ta aura ba da daɗewa ba. Jin haka yasa ya saki jiki da ita, ita ko ganin da Jidda ta yi musu makirci ne ta yi masa, ta bi shi wai ta zo karɓa wa Jidda kek, tana ta yaban Jidda, wai ya iya zaɓe, shi yasa ya saka dariya. Jin daɗin ana yaba masa Jiddansa, kek ɗin ma cewa ta yi ya ayyana zai bata albarkacin Jidda, wanda ake so kenan, shi ko bai gane ba ya bata. Sun fita ɗauko kayan da za a raba, ta bi shi, ganin ta yi kawai a bayansa, yana jiran Ahmad da tsare shi da hira, yana ta sauri ya koma wajen Jidda, ashe ita ta tafi. Ganin Ahmad bai gama fito da kayan daga motar ba, sai shi ya koma don ya ba Jidda haƙurin daɗewar da ya yi, domin su zo a yi wa amarya le'i. Yana isowa ya ga wayan ba Jidda sai Haddama ita kaɗai, ya ce, "Ina Jiddan?" Haddama ta ce ta je gaisawa da wata ƙawarta tun da ba su dawo ba. Suka duba wajen kaf ba su ganta ba. Hankalin Mahmud ya tashi, lafiya? Ba da tafiya ta yi ba, ba sallama, bayan kuma ba ɗaukar ta aka zo yi ba. Tunda shi ya sallama ɗan Liti, ya ce zai kawo ta da kansa in an tashi. Fanta dan ta ƙara tunzura Mahmud ta ce, "Ba ita na gani ba sun fita da wani?" Mahmud ya harare ta ya ce, "Ba dai Jidda ba, domin ku in dai fita ta yi to ba lafiya ba, bari na je gidansu na gani." Fanta ta ce, "Ba a tashi ba fa, ango zai neme ka, mu koma, wa zai kai mu gida kuma?" Mahmud ya ce, "Da ni na kawo ku, ku jira na je na dawo mana." Ko ta kansa ma bai bari ba, ya yi wa Aliyu magana, ya tafi a hargitse, ya isa gidan ya tambaye mai gadin ko Jidda ta dawo, ya ce bata daɗe da dawowa ba. Ya ajiyar zuciya ya ce, "Wa ya kawo ta?" Mai gadi ya ce, "A taksi na ga ta dawo." Ɗan zai haɗu da fushin mai gida, bai koma ɗauko ta ba. Mahmud ya ce, "Dan Allah ko za ka yi min magana da ita?" Ummi ta shigo ta ce na zo, Mahmud ya zo. Na daka mata tsawa na ce ta fita ta bani waje, abinda bata taɓa gani na yi mata ba. Ta fita ta je ta faɗa wa Antamina, Uncle Mahmud ya zo na ƙi fita. Lafiya Jiddan take kuwa? Tunda ta dawo na ganta wani iri, ta shigo ta same ni a kwance, bani da alamar tashi ta ce, "Kin shanya Mahmud a waje fa." Na yi tsaki na ce, "Ya kwana a nan mayaudari kawai." Anta ta ce, "Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Mahmud ne fa." Na ce, "To sai me, kin san abin da ya mun? Wallahi na fi ƙarfin wani ɗa namiji ya wulaƙanta ni kan mace. Macen ma da bata fi ni komai ba." Ta ce, "Ni fa ban gane me ya haɗa ku ba. Me ya zafi haka?" Yana faɗa mata dan ɓacin rai sai kuka. Ba shakka sanda na hango hoton Fanta na ga yaro.
Na ga ya ruɗe, amma ya ce ba nasa ba ne, wai Haddama ce. To ai na ga Haddaman, ni zai raina wa hankali, ya zo na hira da budurwarsa a gabana, wai ƙanwarsa ce, a gidan wa suka haɗu? Abin dariya ya so ya bata, ta ce, to kiwa ya ce miki budurwarsa ce, kuma santa yake? Ta ce, ni fa ba yarinya ba ce, ni fa na gani, kin ga irin san da nake wa Mahmud, saboda shi na ƙi ɗan uwana jini na, ban taɓa koda musu da iyayena ba sai a kansa, amma shi ne zai ci amana ta? Antamiya ta ce, ita ke son sa fa, baya son ta. Ke baki san makircin mata ba? Haba, ita mace ce fa, za ta iya komai akan abin da take so. Na ce mata, to amma ni abin da ya ɓata min rai, me yasa ya ɓoye min zancen ta? Eh, ni kuma daga ɓangare na ban ɓoye masa zancen Faruk ba. Ta ce daga baya ba, da kika ga uwar bari. Ai da farko ke ma kin ɓoye masa. Da ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi har da kuka, ki je ki ji bayanin da zai miki mana. Na ce, wani bayani zai min anti? Ai an gama, na haƙura. Ni kawai zan aure ya Faruk, tunda shi bai taɓa yi min makamancin wannan ba. Wai me yasa ba kya jin magana ne Jidda? Na ce ki haƙuri. Anti, amma na riga na rantse ni ba zan fita ba. Da ta ga da gaske nake sai ta ce masa ya haƙuri gobe ya dawo, duk da bai san laifinsa ba, amma ya san mai girma ne, tunda ta ƙi fitowa. Abin da ba ta taɓa yi masa ba kenan. Ganin dare ya yi ya haƙura, ya tafi gida ko wajen fatin bai koma ba, dan shi ma ransa ya gama ɓaci. Kaftin ya zo ya same shi ya ce, Bello ya yi fushi da kai, ka gudu kafin a tashi, sai neman ka ake, gaskiya baka kyauta ba. Mahmud ya ce, na amsa laifina, raina ne ba daɗi, bai kamata na ɓata wa Bello ranarsa ba. Ban san abin da na yi wa Jidda ba, ta yi fushi da ni ta tafi gida, na bi ta har gidan ƙememe ta ƙi fitowa ta same ni. Kaftin Ali ya ce, Haddama ta faɗa min tana jin, saboda shigewar da Fanta ke yi maka ne ya ba Jidda haushi, domin take-taken Fanta so take yi ta cusa wa Jidda haushi, tunda suka shiga ko magana ba ta mata ba. Ita kanta Haddama ta ji kunya, da ta san abin da za ta yi kenan, da ba za su zo da ita tare ba. Mahmud ya miƙe ya ce, shakka babu haka ne. Kai, na zama wawa da ban gane ba. Na biya mata, kai, yarinya nan ta rina min hankali. Ya faɗa wa Ali yadda suka yi da ita. Kaftin ya ce, kai ma ka yi ganganci da baka kula da irin wannan ba. Tunda ka san yarinyar da take son ka tana nan, bai kamata ka kula kowace mace ba. Kai ko ƙannanka mata ne, za ta ga kamar hankalinka ya fi tafiya wajensu. Ka gane ko? Mace tana buƙatar kulawa. Mahmud ya ce, to ai ta yi a banza. Ko ba ni da Jidda, me zan yi da ita? Kuma wallahi ta sake wani saɓani ya shiga tsakaninmu, sai ta gane kuranta. Sai ne mata abin da ba a taɓa mata ba. Nan gaba ko da kuɗi aka bata aka ce ta shiga harkata, ba za ta shiga ba. Saboda inna da Haddama nake raga mata, yanzu kuma mun sa kafar wando ɗaya tsala da ita, ba ɗaga ƙafa tsakaninmu. Kaftin Ali ya ce mu bar wannan tata mai sauƙi ce, ya za mu yi mu shawo kan Jidda? Mama ya ce, ni kaina ina confusing, amma ban san yadda zan yi ba. Ban san yadda za a yi ta yadda babu komai a tsakaninmu ba. Kaftin ya ce, haba, be man, wannan ƙaramin aiki ne, ka bari gobe tare za mu je, tashi mu je mu ba Bello haƙuri. Ya ce sai mu kwana a can kawai shikenan. Tun safe Muhammad ke cewa kaftin ya zo su je ya ba Jidda haƙuri. Ali ya ce haba dan Allah, zuwa zance da sanyin safiya, ka bari la'asar ta yi mana, kafin nan ta huce sosai. Mahmud ya ce, na yi ta buga wayar ta amma ta ƙi ɗauka. Kaftin ya yi tsaki ya ce, Allah wadaran naka ya lalace. Allah ku kuke ba da maza. Ku ringa bin mace uwa wadda za ta yi muku gafara? Ni ban ga macen da ta isa ta ringa ja na ana a ƙasa haka ba wallahi. Haba da Allah. Mahmud da Bello suka tafa suka ce yayi soja. Amma ka tuna soyayya fa ba fagen daga bace. Balle ka ce yaƙi ne za ka nuna ƙarfi, ran da ka zo hannu za ni kallo. Kaftin ya ce za ku sha mamaki. Allah da gaske nake. Yaushe zan yi wannan kwantar da kan da kuke yi kuma ana watsi da ku? Mahmud ya ce gaskiya Bello sai dai mu je da kai. Na fasa zuwa da wannan mai bakar zuciyar, aiki zai ballo min. Ni ko ai sai da lallashi, kar mu je ya firgita min ita. Ta ce ta fasa aure na gabaki ɗaya. Tunda kai likita ne da lallashi aka san mu, shi ko ya ƙaraci zuciyarsa. Kaftin ya ce ai baka isa ba, tunda ka gayyace ni da farko sai na je. Bello ya ce ina bayan ka soja, ka je ka firgita mana ita ta sako ba shiri. Mahmud ya miƙe ya ce ku yi zaman ku, ba na son rakiyar kowa. Ali ya bi shi yana wasa nake fa, har da durƙusawa zan yi in ta kama. Jidda ai hukuma ce, binta ya zama dole. Sanda suka isa, ƙememe Jidda ta dage ba za ta fita ba. Hadiza ta zaci abin wasa ne, har tana cewa da ita, bari ta je a yi tadan da ita, sanda ta ga da gaske take.
Ta kira Anta Amina suka sa ta a gaba. Jidda ta ce, "Dan Allah ni ku ƙyale ni, ni auren ma gabaki ɗaya na fasa, dama ai na sa kaina." Anti ta ce, "Ashe haka shi da taurin kai? In kika ce maza za ki rinka yi wa haka, kina tare da wahala." Hadiza ta ce mata, "Ni ban ga abin ɓacin rai a cikin wannan al'amari ba. In ma son ta yake, ke ma ai yana son ki. Sai ku zuba, kowace ta nuna matsayinta, mai rabo ta ɗauka. Ba bar mata zaki ba, ainihin yadda nake jin Ismail, ko da yana da mata uku, to zan iya auren sa. ‘'Yan matan yanzu zaki tsaya ɓata wa rai, waɗanda masu auren ma ba su ƙyale ba, su ne zawarcinsu har gida, balle matasa ɗaɗɗu irin su Mahmud da ake nema ruwa a jallo. In yana son ta ai ba zai nuna miki kulawa a gabanta ba. Ki je ki ji uzurinsa. Ina laifin wanda ya damu da fushin da kake yi? Allah ni bana son haka. Uwa ba wayayya ba, ‘'yar jami'a, wata tsami tafi ki wayo." Anti ta yi zugudum tana jin sharhin Hadiza. Aiko sai gaji da ta sako ta ce, "To mu je ki raka ni, amma in bayaninsa bai gamsar da ni ba, Allah mun rabu kenan. Ni ba zan yi sharing ɗin Mahmud da kowa ba. Ni na bar mata." Hadiza ta ce, "To mu je." Za su fita ta ce mata, "Yau kuma ba kwalliya?" Jidda ta harare ta ce, "Ba zan yi ba. Ya ce baya so mana, ni haka zan fita." Suna isa kaftin ya fara da cewa, "Ranke daɗe, Your Majesty, muna tuba tun kafin mu san laifin da muka yi." Jidda ta ƙi kallon Mahmud ta ce, "Shi ya ce bai san abin da ya mun ba?" Mahmud ya ce, "Wallahi zan iya rantse miki da Alƙur'ani ban san laifin da na yi miki ba, kike hukunta ni." Ta ce, "Shikenan, tunda bai san wulaƙancin da ya mun ba, a bar shi a haka." Kaftin ya ce, "Ina za a bar shi? Nan gaba ya ƙara, ai gare ya sani don ya kiyaye." Hadiza ta ce, "Ni na san laifin da ya, in ta yarda sai in faɗa." Jidda ta ce, "Hadiza ba na so, ƙarya za ta faɗa muku, ko ƙarya ce ta faɗa mun ɗauka." Ko sauraron ta Hadiza ba ta yi ba, ta fara zancen Fanta. Suka haɗa ido, Ali da Mahmud zargin su ya tabbata. Shi yasa suke nuna musu, shi yasa suke nuna ba su san me aka yi ba. Sai da Hadiza ta faɗa. Kaftin ya ce, "In na rantse muku da abin da ke tsakaninsa da ita, za ku yarda?" Jidda ta ce, "Ka bar shi ya rantse da kansa, ni kuma in na bincika na samu akasin haka, ya yarda duk hukuncin da na yanke, ba zai ce na yi masa rashin adalci ba?" Jin haka Mahmud sai ya ce, "Amma da sai ki gaya min tun jiya, kike ta fushi da ni, amma wallahi zan iya dafa Ƙur'ani in za ki yarda, ban taɓa kula ta ba, ko kafin mu haɗu da ki. Na ce masa, to me yasa ranar da na ga hotonta a gabanka, ka ce min ƙanwarka ce? Ai ni ban ɓoye maka dangantaka ta da Yaya Faruk ba." Ya ce, "Gani na yi zancen ta ba shi da wani amfani, ni namiji ne, ko ‘'yar uwata ce, ba zan aure ta ta dole ba, balle ba abin da ya haɗa mu sai maƙwabtaka. Da zan aure ta tun kafin haɗuwar mu da ke, da na aure ta, ko ina da ta lura bana ra'ayinta ba ta matsa min na so ta dole ba. Kuma na ji haushin yadda ta mayar da ni shashasha." Ya faɗa masa duk yadda aka yi tun zuwan ta Kano kafin a je gurin fati. Ya dubi kaftin ya ce, "Kai ne shaida ta, dan Allah na taɓa son wata mace ma ba Fanta ba?" Hadiza ta ce, "Ko ba shaida mun yarda da hujjojinka, ni dama sai da na faɗa mata makircin mata ne." Ya fito da wasiƙa daga cikin aljihunsa ya ce, "Ga wasiƙar da kika gani ranar nan ku karanta, ita ke roƙona har da ban hotuna, wai na kalla na ga me ta rasa na kyau, bata san dukkanta ta zubar da mutuncinta ba, tunda tana bin namiji tana cewa ya so ta." Jidda ta ce, "Me yasa ka ajiye hotunanta a gidanka?" Ya ce, "To ai ga su nan yanzu na zo da su gabanki, zan yaga su, Allah ya baki haƙuri." Ita kanta sai kunya ta kama ta ta ɓoye a bayan Hadiza. Hadiza ta ce, "Dole ki ji kunya irin wannan kishi haka. Lalle Mahmud kana da jan aiki. Shikenan, a bar tone-tone, kuma ya wuce faɗan masoya an ce ƙarin danƙon soyayya ne." Kaftin ya tafa mata ya ce, "Lalle kin cika malamar soyayya. Ba dan an riga ni ba, ai da ke zan ɗauka. Ki ta koya min kala-kalar soyayya har na ƙware. Kin san ni ban iya komai a wannan ɓangaren ba fa." Hadiza ta ce, "Ban yarda ba, wa ya kai sojoji iya soyayya?" Mahmud dai hankalinsa na kan Jidda ta sunkuyar da kai ƙasa, ita ma ta ƙi sa baki a hirar tasu. Mahmud ya ce, "To ai har yanzu ba ta yi magana ba da bakinta, ko suna durƙusa da gaske a gabanta?" Da ta sauri ta riƙe shi ta ce, "Dan Allah ka tashi, ni ba fushi nake da kai ba fa." Kaftin ya ce, "Hadiza mu ba su guri, kallonsa take." Hadiza ta ce, "Ni ma ina ganin har magana suke da ido." Mahmud ya ce, "Shirin ku ya yawa, har magana ake da ido dama?" Mahmud ya ce, "A wannan shirri ne, magana da ido kuma ke kika iya shi." Kaftin ya ce, "Shi yasa fa na ce Hadiza ba dama ce, mu je ki koya min yadda ake magana da ido." Mahmud ya ce, "Ni dai ba ruwana da mijinta." Hadiza ta ce, "Ko ruwa ma ba a kawo muku ba, mun tsaya muna surutu." Da shiga gida za ta kawo lemo, Ali ya tafi mota yana cewa Mahmud, Ya san Bello na can yana jiran su. Mun yi shiru, shi kallo na yake tai, ni kuma kunyar haɗa ido ma nake yi da shi. Sai ya ce, ki ɗan ɗago mana ko kallo na ki na san kin huce. Da ɗan ɗago ta kalle shi ya ce, ai zancen ya wuce ko? Ni ma rashin bincike ne yasa. Ya ce, to wannan dai ɗaure fuskar da kike yi fa, ni sai na kamar fushin da kike yi da ni. Ta dube shi cikin idonsa ta yi murmushi mai kwantar da hankali ta ce, da ban huce ba ko sauraron ka ma ba zan yi ba. Ya ajiyar zuciya ce, hankalina ya kwanta. Kin san ba abin da nake so irin dariyarki. Ba ki ga yadda fuskar ki take ƙara kyau ba idan kika yi dariya. Ina son mace mai fara'a, sai kuma ne sa taki fara'ar taki ta daban ce gaskiya da ta sauran mata. Shi yasa bana gajiya da saki dariya. Ƙarfi da yaji, kin mai da ni ɗan comedy. Ashe kin iya fushi haka? Gaskiya dole na ƙara kiyayewa. Kai, wannan horon da kika yi mini, ai ya fi laifin nawa yawa. Jiya fa ko rintsawa ban yi ba. Na ce to ai ni ma ban rintsa ba. Ina rufe ido na, kai da fanta nake gani. Baka gani ba sai ka ce mai iskoki. Suka kyalkyale da dariya ga baki ɗayansu. To ya aka yi kika gane da wani abu a tsakaninmu duk yadda na kiyaye? Jida ta ce, ai ba ita da na ga hotonta a gurinka ba, ko wata ce take son ka zan iya ganewa. Ni na yi mamaki ma da baka gane yaya Faruk yana sona ba. Ranar da kuka yi clash a asibiti har ka ba shi hannu. Mahmud ya ce, kin ga kuwa yadda ya amsa min sai da na yi zargin hakan, amma yau kuma kuna kama sai na zaci yayanki ne. Na ce eh, yayana ne mana, to kaga dole na gane bare, tunda sam ba alamar jininka ba ce. Ya ce, ni baki taɓa faɗa min abin da kika fi so ba a gona, wanda ya fi burge ki ba. Na ce me yasa ka tambaya? Ani babu abin da bana so tare da kai, komai kai jinsa nake yi kawai, ni daban ne da sauran mazaje. Ita duk da haka ina son sani dan ne tai yankin yi fushi dan ki ƙara sona kullum kamar yadda fara'ar ki ke ƙara min son ki a cikin raina. Na ji bana iya son rabuwa da ki in ban ga murmushin ki ba. Da ya masa kallon ka gama da ni ta ce, ba sai ka kalle da waɗannan kyawawan idanuwanka zan ƙara son ka ba. Sun ka kullun sabon toho yake yi a cikin raina. Ya yi juyin jin daɗi ya ce, na gane, idanuwa na kike so, ashe kina son yadda suke kallon ki kamar yadda ba za su taɓa gajiyawa da ganin ki ba. Na yi masa alama da saman bakina, sai kamar bai gane ba sai ya matso ce, dan Allah, ki nuna min da hannunki mana. Na ce, Daɗi Aliyu na jiranka. Ya ce, Allah ba inda za ni sai kin nuna min. Na ce masa, ka fa gane fa. Ya ce, gaskiya ni ban gane ba. Dan kar ya dame ni sai na nuna masa sajensa mai ban sha'awa. Ya ce, to wannan na baki kyautarsa tunda kina buƙata. Na ce, na baka ajiya kafin lokacin da zai zama mallaki na. Ya ce, insha Allah lokacin ya kusa, a dai dinga rangwanta min in na zo hannu, kar a sake min irin wannan fishin. Na ce, ka manta na ce ba a tuna baya? Kaftin ya leƙo ya ce, in ba za ka tafi ba, ni fa zan tafi gaskiya, ka tuwa ɗan a caɓa. Lallashin ai ya isa haka. Mamur ya ce, ka tafi mana, riƙe ka ne, in ta kama ma a ƙafa zan taho. Muna wasa da dariya, na raka su mota suka tafi. Sai na ji ni cikin walwala kamar dabbar da aka cirewa da baibayi. Akwai abin da ya fi so daɗi kuwa? Ina jin babu.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bevinize. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Dan Sudi Nais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya. Domin ni na sani wata ya fi na